Last week, we brought a white Golf motor vehicle here, where we informed you that the vehicle was recovered as a result of the terrorist activities, where one Alhaji Sule was kidnapped inside the vehicle, and our gallant policemen went and have an encounter with a bandit. As a result, Alhaji Sule was rescued alive, and that vehicle, the white Golf, was recovered, and as well, one AK-47 rifle with seven rounds of ammunition were also recovered while the terrorists escaped. And as I promise you that in the course of our investigation, we are going to trace and arrest the owner and also the perpetrators of that dastardly terrorist activities. And to God be the glory, the command, under the leadership of CP Idrisu Dauda Daban, has succeeded in tracking and arresting the owner or owners of that vehicle. This gentleman that you are seeing here is a suspected terrorist, and he is the one that is coordinating kidnappings and other heinous crimes in our communities. He is the one that will usually go to the forest, invite those other terrorists in the forest and take them into the town where they will go to a certain soft spot and kidnap innocent citizens. And nemesis caught up with them as we have gotten them arrested. Kai, ya sunanka? Ya sunanka?
Shamsu Dahiru.
Shamsu Dahiru. Shekara ka nawa?
36.
36. A wanne gari kake?
Funtuwa.
Funtuwa. To, wannan ta'addanci da ake ta yi, kai kake da mota, kai kake ɗauko waɗannan ɓarayi, me za ka ce?
Abin da zan ce, wanda ma bai taɓa yi ba, ya bari, ya tuba, ya koma ma Allah Subhanahu wa Ta'ala.
To, sau nawa aka yi wannan sata da garkuwa da mutane wanda kake zuwa kake ɗauko ɓarayin daji?
Eh, wannan ne na farko. Wannan bawan Allah shi ya ba su namba na suka kira ni. Suka ce in je in ɗauke su.
Ina ka ɗauke su?
A nan Marabar Ɗan Ali.
Su nawa ka ɗiba?
Su bakwai ne.
Su bakwai. To, ina ka kai su?
Su ce in kai su can wajen Musa, sai na sauke su wajen Musa. Sannan suka ƙara kira na, suka ce in taho gaba hanyar can gaba, in ka kama hanyar Musa. Sai na gaba, sai na ɗauke su.
A nan ka ɗauke su tare da shi Alhaji Sule?
A'a.
Da waye?
Su dai ɗin guda bakwai ɗin su na ɗauko.
To.
Sai da muka taho, sai suke ce mun za su ban 20,000 in sa mai, ba su samu abin da suke so ba.
To, kun taho kan hanya shine aka buɗe wuta, aka yi musayar wuta da ku da 'yan sanda?
Da mun taho kan hanya, sai muka ga shanu akan hanya, an tare hanya. Shi ne sai na je na buge gaɓa. Shi ne na sauka na ruga. Na ruga sai na ɓalla wani gari 'Yan Tumaki.
Ku nawa kuke wannan harka ta zuwa ɗauko 'yan ta'adda a zuwa ya saci mutane?
Eh, ranar da dai na fara zuwa mutum bakwai ne na iske.
Kuke da akwai bindiga?
Eh, suna da bindiga.
To yanzu kai menene ribarka?
Wallahi ban da riba.
To yanzu waɗannan abokanka guda biyu su kuma ya kuke yi da su?
Shi wannan tare da shi muke ɗaukar mota. To shine sai ya tura mun namban shi, su wanda suka kira ni.
Shi wannan?
Eh.
Shi ya san 'yan ta'adda shi ko?
Shi ya tura masa namba na suka kira ni.
To shi kuma wancan na kan benci fa, kai ka zo nan. Wannan katon banzan.
Shi wannan mota ce muka ɗauka. Mota ce muka ɗauka da ni da wannan. Da muka ɗauka, sai ya ce ba ta tashi. Sai shi wancan ya kira wannan, ya ce ya taimaka mana, motar mu ta lalace. To shi ne ya taimaka ya kira mai gyara. Da ya kira mai gyara, sai ya ce min wai shi wannan ya gudu da motar.
To shi wannan shi ma yana cikin mutanen ku waɗanda Kuke irin satar motoci da sauransu?
Eh.
To shikenan, mun gode.